Shine tauhidi, kaɗaita Allah da bauta, kaɗaita Allah da bauta, kaɗaita Allah da bauta. Dalilin da yasa Allah ya halicce mu shine don mu kaɗaita shi da bauta. Dalilin da yasa Allah ya halicci bayi duka shine don su kaɗaita Allah da bauta. Wannan shine mafi girman hakki a kanka, shine mafi girman hakki a kaina, shine mafi girman hakki a kanmu gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wa Mu'az, a tadari ma haqqullahi alal ibad wa ma haqqul ibadi ala Allah? Ya ce wa Mu'az, ka san hakkin Allah akan bayi, kuma ka san hakkin bayi akan Allah? Bayi ba su da wani hakki akan Allah na cancanta, wai sun cancanci ya ba su wannan hakkin, amma bisa falala irin ta Allah sai ya ce ya ɗora wa kansa abu kaza, hakki ne naka zai baka idan ka yi abu kaza. Mu'azu ya ce Allah da manzonsa su ne mafiya sani. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce haqqullahi alal ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Hakkin Allah akan bayi shine bayi su kadaita Allah da bauta shi kadai, ba tare da sun yi mishi tarayya da komai ba, ba tare da sun mishi tarayya da kowa ba. Kullum ka dinga kwana kana tashi da sanin cewa mafi girman hakki a kanka shine hakkin Allah. A hakkokin Allah da suke kanka, mafi girman hakki shine kaɗaita Allah da bauta. Duk abin da yake bauta ne, duk wani nau'i na bauta ana juyar da shi ne zuwa ga mai hakkin, shine wa kenan? Allah. Bauta hakkin Allah ne shi kaɗai. Ba a bauta wa annabawa, ba a bauta wa manzanni, ba a bauta wa mala'iku, ba a bauta wa shehunnai da waliyai, ba a bauta ma kowa in ba Allah ba. Tun daga kan mala'ika Jibril har a naɗe ƙasa, kowa bawan Allah ne. Manzon Allah bawan Allah ne. Allah ne manzon Allah? Bawan Allah ne. Ba a bauta ma kowa in ba Allah ba. Duk abin da aka ce ma wannan nau'i ne na bauta, to hakkin Allah ne. Allah yana da hakkokinsa, manzon Allah yana da hakkokinsa, kai ma kana da hakkokinka, makwabcinka yana da hakkokinsa a kanka, kai ma kana da hakkokinka a kansa, ‘ya'yanka suna da hakkokinsu a kanka, kai ma kana da hakkokinka a kan ‘ya'yanka, matanka suna da hakkokinsu a kanka, kana da hakkokinka a kansu. Kowa annabi ya ce ku ba shi hakkinsa. Ɗaukan hakkin wani a bama wani zalunci. Shi yasa shirka ma Allah babban zalunci ne. Ba a ɗaukan hakkin Allah a bama kowa sai Allah. Jama'a mun fahimta? Yana daga cikin manyan darussa da suratul Fatir take karantaswa shine yadda Allah ya buwaya ya nuna shi Allah ne. Ga matsaya ya tsaya, ko akwai wani wadda zai iya tsayuwa a wannan matsaya? Babu. Suratul Fatir ta tunasar da bayi ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imtar da su domin su yi godiya ma Allah. Duk lokacin da Allah ya maka ni'ima, abin da yake buƙata a gunka shine ka yi godiya ma ni'ima. Kar ka zama mai butulci. Kar ka zama mai butulci. Wadda ya baka mota ma kake shiga gidan rediyo ka kuzuzu tashi, balle wadda ya baka ido? Ko a gida aka sa maka idonka? Haka ne ko baka ba? Wadda ya baka mashin ma kakan shelanta shi, balle wadda ya baka ƙwaƙwalwa da zuciya.
والله من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا
Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Allah shi ya fito da ku daga cikin iyayenku. Fitowar ma Allah ce ni na fito da ku. Idan kuma ka ce wani ne yake fito da 'ya'ya, to dabbobin da suke haihuwa jeje su kuma ake fito musu da nasu. Haka ne, yana kwance a cikin tsawon watanni, lokacin da Allah ya yanke mishi na wa'adi, Allah ce sai mu fito da shi duniya. Kuma zai fito duniyan ko uwarsa ba ta so ya fito. Fito da shi akai ko kuma ita ta fito da shi? Fito da shi akai. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Allah shine ya fito da ku daga cikin cikin mahaifanku. La ta'lamuna shay'an. Allah ce kun zo duniya ba ku san komai ba. Baka san sunanka ba, baka san anguwanku ba, baka san sunan mahaifiyarku ba. A lokacin da aka haife kan, inda za a ba da kai ma wata ta tafi da kai, da baka san waye mahaifiyarka ba. Wa ja'ala lakum sam'a, Allah sai samar muku da ji, kuka fara ji, wal absara da gani, kuna gani, wal af'idata da zuciya, yadda za ku dinga hankaltan ababa. Allah ce la'allakum tashkurun. Allah ce na yi haka ne don ku mun godiya. To suratu Fatir ta jaddada ma bayi girman Allah da ni'imomin Allah a kansu da kuma yadda za su yi godiya ma Allah. Suratu Fatir ta ja hankalin bayi su kauce mawasa da dama. Duk lokacin da ka samu dama, ka yi amfani da dama. Duk lokacin da ka samu dama, ka yi amfani da damar, domin damar za ta zo ta subce. Idan kujera ce da kake zaune a kanta, wata rana wannan kujeran sai an maka iso kafin ka ga wadda yake zaune a kanta. To lokacin da kake zaune a kanta, ka yi amfani da damar. Ka yi amfani da damar. Duk lokacin da ka samu wata dama, ka yi amfani da ita. Za mu zo mu ji a can gaba yadda Allah ke gaya mana waɗanda suka yi wasa da damarsu suna ce ma Allah ka sake ba mu dama. Zai ba su dama? To yanzu ka yi amfani da dama. Ka yi amfani da dama. Ka yi amfani da damar. Musamman kai matashi, ka yi amfani da damar. Da yawa sun samu damar da yanzu kake da ita, sun yi wasa da damar, yanzu suna ciza yatsa a kanta.